Let's go, baby. Come on, baby. Come on.
This is
Let's go, baby. Come on, baby. Come on.
Like you.
Ladi ki ce in gaya miki Maryam ta taɓo ni, kuma na kirawo ta a wayar ta ya fi so 10, ta kashe wayar ta, ta yi switch off ɗinta. Sai da na saka wani ma akan ya kirawo min ita a waya, ko irin wannan ta mini ko blocking ɗina ta ko ta sa ni a disable ko wani abu. Aka kirawo ta, wayoyin ta aka kashe. Da baki shirya tararrawan sama ba kika fito ba lema, ai na zaci ba kya shan tsirarren ruwan da yake gudu. To wallahi ba za ki iya wannan bala'in ba, tun da kina iya kashe waya ko wani abin ki, saboda ruwa in yana gudu ba shan sa nake yi ba. Barantana kuma in je in sha ruwan kogi, ruwan maliya, tsabar gudu da saurin shi bana sha. Na fi so in sha ruwa tsayayye cak wanda yake a tsaye, shi nake sha. Sannan kuma ni na fito da lema ta, shi yasa na fito ruwa a dake na a buga a yadda za a yi. Bari in gaya miki kuma, wanda yake hana ni in yi miki wannan dan akuyancin ko kaza, yake cewa kaza ko wani abu, mun rabu da shi, mun rabu da shi, bana tare da shi. Kowa sabga sai yake yi. Kin ga baki da wani galihu a gurina da zai hana in miki wani abubuwa ko kuma kaza, tun da ban shiga harkar ki ba, ke ce nan kika shigo harkata. Ana taɓa ta, in gaya miki Maryam ta dinka zancen kuɗi, kowa ya mutu ya dawo mota kaza, bayi fa take hawa har yanzu, bayi ce an ki canza ta. Dama tsabar an san cewa an yi shekara 10 ana hawan ta, baka aka siya. Ni ko ki je ki duba ki gani, wallahi ban taɓa yin mota baka ba, ke shaida ce, ban taɓa bakan mota ba a rayuwata. Kuma wallahi ni na ji ba yar gidan kowa ba ce ba, ke sai dai ki gaya wa wani, bana jimawa da gwangwani a hannuna. Amma shine har zaki zo kina maganganun kuɗi, kina fariyar kuɗi ko kaza, ai idan kin ji wani ba banza ba. Kuma wallahi me yi baya faɗa. Kuma duk wanda yake da dukiya ko wani abu, in ka cika cikakken hamshakin attajiri mai kuɗi, baka zancen kuɗi, kuɗi ba sa gaban ka, ka zauna kana hirar su ko wani abu, saboda ka wuce da su. Kuma baka yin proud ka fito kana cewa kai kai ne ko wani abu. Yanzu Dangote idan ya fito yana ni nan ina da kuɗi ko kaza, ai sai ai mai kallon mahaukaci ko wani abu, saboda an san me shi ne. To haka dukiya take, sirrin me ita ce na gaba yayi gaba. Ku motsi kaɗan ya riƙe ga mace tana da 20,000 ko 50,000, ire-iren wa'annan yan titi titin, sai ka za ce no, ai wallahi miliyan 1 ne da ni jiya, wuce kayan miliyan 1 bida ₦50,000 kawai dan kin fito kin kashe ta kina maganan miliyan 1 ko wani abu. Akan wannan abun fa take mun kawai saboda tsanar rayuwa. Me na miki? Ba abin da na yi miki. Haka kawai zaki zo ki rinka turowa ai wannan ɗina. Yanzu inda na biye wa dokin zuciya, ni na tashi gayu na ce a daren yau duk inda suke su je su far miki ko wani abu. Ni yanzu bari ki in gaya miki ma abin da yasa kika ƙara cin riba a rigiman nan ko wani abu. Duniya yanzu ta sani, kowa ya san ni, duk inda na yi motsi ko wani abu an san ni ce. Da kin ga harigido kuma da nake maganan nan a hankali, ke mai bi da sauran gayu za su iya fahimta a yanayin da nake, shi yasa kika ji ba na shawutin ta kaina nake. Dole ba zan iya magana ba saboda su fak hukin kenan. To don haka shir ɗinki ni a faɗa, kin san cewa ɗan Ladi dage ce ni, ba na gajiya ko wani abu. Shine har da cewa wai tun da motar Murja ta lalace ko wani abu kaza kaza, ita bata ƙara ganin mota ba. To idan siyarwa ne ta shafe ki, in gwanjanta ne ko kuma wani na ɗauki mukullin mota ta na bashi kyauta ta shafe ki, ko kuma ina yanda aka ko kuma something like this, faɗa mini. Ke bari in gaya miki, ƙaramar fara ce ke, tunda har yanzu baki wuce level ɗin magana akan gwangwani, magana akan kwano ko wani abu ba. Har in dai bakin ki ba zai iya wuce maganar yin magana a gwangwani ko wani abu ba, wallahi baki cika jar wuya ba. Ai ni na wuce da yin magana akan mota ko wani abu. Wallahi tallahi, bari in gaya miki, na san kin sani, sai dai in miki tuni. Babban bakin ciki na da ki a jawuya ce ke kin yi switch off din wayarki. Ke kin san ni idan ana rikici da ni bana lissafin kuɗi, an riga an wuce da su, wani labarin yanzu ake yi. Ki tambaya ki ji, ki tambayi Kilima ki ji, ni ce nan Murja. Duk a cikin matan garin nan gayan wata ta taɓa wannan jan wuyancin. Mun dawo mun taso.
Daga night show, kun gane ai, night show ba sai na fito ne muku baro baro ba. Mun taso, gayu suka biyo ni, gayun gwamnati, yan sanda kenan, suka biyo ni saboda ƙarfe 2n dare ne, mu da wasu a mota. Ni kuma a maimakon in tsaya a cikin mota kawai muka rako ta, ba laifi ba, irin kawai a dan wasa karfan nan, a wasa inji ko wani abu, suka rako ni ana gudu iya wuya da motar. Ashe akwai falwaya a daidai kwanan nan, wajejen kwanan La Sultana. Ina buga falwayan nan ga baki ɗaya motar ta latse ta lomutse a ciki, na faɗa cikin kwalta. Ki je ki tambaya ki ji, wallahi ina cikin motar nake gaya muku guys, ina cikin mota aka zo da janwai aka ɗaga mu sama. Ban san ana yi ba sabida kun gane ai, ina kwance a cikin mota aka zo aka ɗaga ni da janwai a cikin motar. Sai abokan saurayina ne sun taho da tasu motar, su ma sun fito ana gudun da su ana rally, suka gani suka kirawo waya suka ce gashi nan sun kirawo janwai, za a zo a ɗauke ni, za a kai mu da gida, ta ci kwano ko wani abu. Aka zo aka tafi da ni har aka kai ni gida. Ban san an kai ni gida ba sai da aka fito da ni, sai da safe nake tambaya me aka yi, aka ce ai na da kifal waya ma da ni aka ɗauko a cikin janwai. Inda yanzu ne nake gada yanzu an yi min bidiyo Jafar ɗin ya fito cikin gari. Tun da kike baki taɓa cin ko salansa ba. Ni kuwa motocin da suka fi ƙarfi na, masu manyan tsaron sosi, na ci su, na ci su a garin nan, kuma ne gwanjon su. Ki ga motar vibe wannan baki taɓa cin ta ba, baki taɓa cin ko ban vibe ba, amma shine har kin sami ido saboda ɗa namiji har zaki fito ina faɗi kina faɗi. Yayi miki kyau. Ubangiji Allah ya tashe mu goban. Idan baki da hankali kuma baki san inda yake miki ciwo ba, ki ce za a ci continue da rigiman nan. Ki ce kin san bana gajiya, wallahi in za a yi shekara ana yin ta da ni, ke kin san bana gajiya, kuma ke shaida ce, kin kowa sanin cewa fatsara ta. Na rantse da Allah in aka tashi daga nan Hammadi ya bayyana, in kin yi zuciya ko kuma kin jawo shin maganganun da na gaya miki, in kin isa ke yar iska ce, gobe ki sa waya ki kira ni. Amma kin gani kika je kika turo gayu har guda 10 akan su zo su yi min lahani ko wani abu, sai kuma suka zo suka tarar eh zaren ba kalar yadin bane ba, suka tarar da gayu sama da guda 40 suna kwabata ko wani abu. Ai na so a ce shashashu ne su sun tsaya, sai gashi duk sun dawo miki da lahani a jiki. Ko Allah ya sa kina da kuɗin magani, ba duka kuɗin kika ƙara kika ba su akan su zo su yi min operation ko wani abu ba. To bari in gaya miki, na rantse da tsarkin mulkin Allah, ni in kika ga gayu sun cin min irin wannan kisa a ranki, sai dai gayin gwamnati, ma'ana ma'aikata kenan, su ne za su ce Murja you are under arrest, in yi arrest, na san cewa na yi laifi ko kuma wani abin ne yake faruwa, hukuma ce a kaina. Kin gane ai, amma ba dai gayin kwalta ba, wallahi tallahi. Har za ki je ki turo ki zo ki ce wai a zo a yi min lahani ko wani abu, sai gashi gayin ki duk sun dawo da bandeji a jikinsu. Kuma bari in gaya miki, a cikin gayin naki, a cikin gayuna ne aka ɗebo gayin guda 10 aka turo su gidanmu. Kin gane ai, Alios kika kirawo akan ya tura miki gayu ko? To shi kuma Alios dan tafiya ta ne, bai san ni za a yi wa aikin ba, kuma sai da ya kira ni ya ce WhatsApp, Hajiya Murja ya aka yi? Na ce normal ne. Suka aka ware gayu guda 10 suka tafi aiki, ashe yanki na suka faɗo. To da suka zo duk sun koma da bandeji. Kuma da kika kashe wayar ki, ga sako na ajiye miki a social media, na san za ki gani kan gari ya waye. Yanzu ma abin da yasa nake bidiyo muryata a hankali a tana nake, kwakwalwar ce ba daɗi, dole ina son small small magana. Kin gane, za ki ga wannan bidiyon a social media kan da safe. Kina ganin bidiyon zan sauke shi daga IG, daga TikTok ɗina ko wani abu. Kuma ko itan da take maganar kuɗi ko wani abu, ke ki je ki tambayi wannan daƙiƙiyar ƙawar takin, za ta gaya miki cewa wace ce Murja a nan ɓangaren. Ni na zaɓi in mai da kaina haka da kike gani na, ban ɗauki kaina a matsayin komai ba, nake nuna ban da shi ko wani abu. Idan zan sami gayu su yi min aiki, sai dai su buɗe loka, wallahi su ɗauka. Ba na iya tsewa in ce ku karɓi kaza ko kuma bari in ƙirga kaza. Kuma a gabanta sai da na ci waya 13 Pro Max uku. A ranar da aka kawo min waya 13 Pro Max, na buɗe ta a cikin kwali, ƙawar taki ta tsokane ni, ana zaune a nan Las Vegas. Na ja da baya, na rasa makamin da zan ci uwarta da shi, na fasa mata waya a daidai kunnanta. Bukata ta ta biya, wayar ta tarwatse ta fashe, na cire su masu mai na dama ni ba na swapping. Na sa aka kawo min wata a gabanta, har tana magana wani waya kaza kaza. Idan kina so ki zo gobe, za a cire su masu man wayoyi na ga baki ɗaya, za a baki gwanjon wannan, a kawo wasu wayoyin in ke matsiyaciya ce. Kuma ki je ki tambaya WhatsApp na sikirin, kuma ki je ki tambaya in baki da hankali. Na rantse da Allah, gwangwanin da na ci a garin nan, wanda bai gane gwangwani ba kwano kenan, kwanukan da na ci a garin nan, idan kin isa ki ci su, ni Murja, kar Allah ya ban abin da nake nema.
Haka wayoyi har kike magana banza, ashe matsiyaciya ce ke. Allah ya kai mu gobe, wasan ya fara. Idan ki
Eh mana. This is the second hold on me for sure. Baby, come close. I want you every day closer. Girl, I won't make you. Na na na. I feel I make you. Ah, Hajjaji Murja. Hajiya Murja ta Safa. Na gode a gidana, kin iya rawa.
Sai ma an je Club Friday ɗin nan.
Eh, ma.
I wanna, girl, I want make you. Baby, I feel like make you. And now, let's go now. Mama. Wa inna ilaihi raji'una. Wannan account warning din na gaya muku a baya ba matsala ba ne ku. Wallahi tallahi, duk wani celebrity da yake TikTok, in dai an san shi a TikTok, yana da matsala account warning. Wannan fan tsina ne. An ta Aisha, karki damu, Daɗi Lola da dai sauransu, ku daina damuwa, kowa yana da account warning. Laifi na ɗai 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 ɗai, sai da na laifi 10 a TikTok ɗin nan. Bari in gaya muku: ɗaya na riƙe adda, ɗaya na matse ɗan jinjiri, ka san ba doka ne, ɗaya na budoki ina mai mugun duka, ka san wasu bauta mai ake yi. Ni kuma da na gane cewa sun ji haushi saboda akwai masu bautar dokuna, na kama zakara na ringa matse mai wuya, ina shaƙe mai wuya. Nan ma suka yi min account wani, sai da na yi musu laifi 10, na ɗauko adda da makami na ƙara shishunawa, suka yi min laifi 10. Ina cikin account wani. Ba wani abu ba ne idan an yi maka account warning ko wani abu. Duk ku daina damuwa, kowa yana da account warning ɗin nan. Ni idan sun rufe min account, su suka sani, ni ba su san haka haka ba. Eh, ko a ba jikina dan sun rufe wani account din su, kuɗi yake kawo. A yau suka rufe account, menene a ciki? Wani kawai mutum zai buɗe, downloading fa za ka yi, ka sai data ka ta 300, ka saka app ɗinka, ka saka suna, ka saka komai da komai, shikenan fa. Dan Allah ku daina damuwa akan wani account warning, normal ne, babu komai. Kowa tun daga kansa Abis Fulani har ƙasa ga baki ɗayan mu duk muna da account warning. To Idris Mai Wushirya fa tsaban mahaukaci ne, sai da ya musu laifi 15 a TikTok ɗin nan, amma yana nan yana harkokinsa. Wai wani aita duet, kuna roƙon mutane su yi muku duet, which kind duet be that? Fuck do it all. Kawai mutum ya ci gaba da sabgar sai ya ci gaba da posting, babu abin da zai samu account ɗinka. Kawai dai you have to be very careful akan wannan posting ɗin da kai musu. Ka dinga kiyayewa irin posting ɗin da za ka yi musu, irin wadda ka sima wannan ɗin, dan za su iya banning account ɗinka. Na gyara matsalolin nan sun fi guda 10. Ba damuwa bane, account wani ba matsala bane, ba matsala bane. In ma sun rufe, mutum ya buɗe wani account ɗin. Menene abin da zai ta? Ni fa duk abin da zai tayar min da hankali ba san shi nake ba. Mu ma duk muna da account wani, me a ciki? Cap dijan, ni uwar laifi ba laifi wajen 10. Idris Mai Wushirya laifinsa 15, jiya ma yayi wani 16. To duk muna da account ɗin mu lafiya lau. Don Allah ku daina damuwa, normal ne.
Assalamu ya sha kallo, ina yi wa masoyana kyakkyawan fatan alkhairi. Na fi so in yi magana kan Murja Ibrahim, mutuniyata, ina miki kyakkyawan fatan alkhairi. Murja ta Abu Salman. Gaskiya abubuwa ku suna ba da nishaɗi. In na hau YouTube ba magana da nake ji sai Murja Ibrahim, na ce Allah mai iko, Murja ta Abu Salman. Iwa Abu Salman ko? Murja, dan Allah dan Annabi, ina ba dan ni ba, ba dan halina ba, dan Annabi, a abubuwan da kike yi a TikTok gaskiya sun yi yawa. Abin suna damuna.
Ko ina a YouTube maganar ki nake ji, kullum faɗa akan ki. Murja, don girman Annabi ki daina wasu abubuwa, don la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Ni ma a baya na ɗau wannan hau ɗin irin naki, amma ni nawa, amma yanzu Allah Ubangiji ya shirye ni, ya ganar da ni, ya ɗora ni akan hanya madaidaiciya mai kyau. Duk na rarrage abubuwa, na nutsu, na san kaina a yanzu na shirya, alhamdulillahi. Ke ma ina miki fatan Murja Ibrahim, Ubangiji Allah ya shirya ki, Allah ya ɗora ki akan hanya mai kyau. Kuma na ji an ce saurayi ya fito biki ya aure ki, aka rinƙa suka, ai ga halayen ki, ga kaza da kaza. Duk wannan ki watsar, karuwa ma ana aurenta kuma a samu lada. Wannan duk ki watsar da su. Shi aure lokaci ne, in lokacin ka yayi za ka yi aure, ko mutane suna so ko ba sa so, duk ki zuba wa kowa idanuwa, kowa tashi ta fishe sa. Ni kin gani a da ni ina shigar wani al'amuran mutane, amma yanzu na yi karatun ta nutsu, wa yake cewa na yi? Babu. Na ja mutuncin kaina, na riƙe sirrin abubuwan rayuwata. Yanzu ba a cewa na yi kuma ba a cewa kazalika ban yi ba. Alhamdulillah ala ni'imati. Yawwa, in yi addini na, in yi bacci na, in yi social media na, baki na alaikum, baka shiga ba duniyar ma bare a ce ka yi. Hawan nawa dai gashi nan dai. To ki gani. Ni ma na ɗau hau irin naki, amma cikin yardar Allah an min sauka uku, amma ina cewa Allah ka shirye ni ka ganar da ni. Alhamdulillah, ni kaina na ji daɗi a rayuwata. Na nutsu, na dawo hanya mai kyau, kuma na 'yan baya kuma Allah Ubangiji ya ganar da ku, ku sa za ku gane, ku daina abubuwan da kuke yi a duniya domin bai dace ba. Ni dai tawa ta faru ta ƙare ko? Ni yanzu ba labarin nawa ba a yi sai jifa jifa. Kai, duniya kenan, uba ban yi zamani ba. Yau ina lokaci na ya wuce, yanzu duk tarihi ne. To wasu abu na ma manta, wai na yi abubuwa da dama na manta, amma yanzu me sai tarihi kawai, sai abin da ba a rasa ba. To Allah kai mana kyakkyawan ƙarshe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina wa dukkan ɗaukakin kwastomomina da abokanan aikina fatan alkhairi. So kamar yadda kuka sani dai, ni ne naku Umar na Gudu, wato Umar na Gudu mai haɗa mai, wanda yake mai da tsohuwa yarinya. Yake akwai special haɗi da nake yi na amare, wannan special ne. Duk amaryar da za ta yi aure, in ta yi min magana tana buƙatar product ɗina, special nake yi, cajin su daban yake, wanda ina ba da garantin sati 2 wallahi amarya sai ta zama kamar madubi. Don ko ba ta yi make up ba, wallahi za ta je wajen party za a kalle ta. So don haka sannan masu jego waɗanda suka haihu before suna, shi ma akwai haɗin su. Amma kuma normal dai haɗin namu set kamar yadda kuka sani 20,000 ne set ɗinmu. Body lotion 5000, shower 5000, transparent soap 35, face cream 35, nickel soap 3000, shi ya zama naira 20,000. Ga waɗanda kuma suke tuntuɓa ta cewa kamar ba su da halin da za su iya siyan haka, to shi sa muka samar muku da ƙaramin mazubi, body lotion na 25, shower bag ma na 25. Sannan kuma ga waɗanda suke buƙatar product ɗina saboda sun siya product na wasu mutanen, ba zan kama suna ba, ƙarshe ya lalata musu jiki, za su ɗan gwada da nawa. So kuma sun siya kaɗan sun gwada, abun ya musu nesa nesa nesan ba kusa ba. So don haka wannan ma nasara ce, alhamdulillah. So don ni ba wai kuɗin da zan samu ba, a mutumin da ya siya product ɗina ya yi mashi aiki ya ji daɗi shine ni riba ta, ba wai kuɗin da za a bani ba. So kamar dai yadda ku sani, ga wacce kuma ba ta buƙatar mai na concoction, muna da mayamaye, kun gan su nan, muna da shower bag da shauransu. Yauwa, nan ma mayamaye ne da kuma sabulu na mata. Kuma man da muke da su akwai na maza, akwai kuma na mata, akwai unisex, mace ko namiji kowa zai iya amfani da shi. Sannan ga wannan sabulun da nake muku introducing ɗin shi mai kamar kankana, yana da masifar kyau. Akwai wani oil ɗinmu wanda ne tallan shi kwanaki, wato mai da tsohuwa yarinya.
Wanda ake shafa shi a nan, wanda alamar girma da yake sa fata nan take tattarewa, to in aka shafa shi zai ringa miƙewa yana smooth, mai da tsohuwa yarinya. Sannan muna sai da supplement na tablet na ƙwaya na sha wanda bai da chemical, bai da side effect. Akwai na glowing, gyaran skin, akwai na lightening, na sa fari, akwai na cire tumbi, akwai na rage ƙiba, akwai na fito da gashi, akwai kuma na inganta lafiyar mutum. So don haka duka mai buƙata zai iya tuntuɓar mu a wannan post ɗin. Sannan ga ma.